أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 7 ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445. Wannan shine zama na bakwai da muke yi akan karatun da muke yi, matsayin annabawa da kuma aikinsu. To a yau za mu tashi akan falalan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan ɗan uwansa annabawa. Jiya idan ba manta ba, mun yi karatu wanda muke jin irin wahalan da ulul azmi minar rusul suka sha. Saboda wahalan da suka sha ne ma Allah ya ba su wannan falala da wannan matsayi da ya ba su. Wasu daga cikin suka haƙura da iyalansu, wasu suka haƙura da mutanensu, wasu suka haƙura da garinsu, duk saboda wannan addini ya iso inda ya iso yau. To kai ma dan uwa sai kai lissafi, me za ka yi wannan addini ya kai gaba? Kakka yadda a raba a raba baka nan, kakka yadda, in ba ka ba za ka yi asara. Da zama kai ma kullum tunaninka me za ka yi wannan addini yan gaba in sun zo su sa maka albarka, su ce lalle wane ya ƙoƙari, shi ya ba da gudunmawa wannan addini ya iso mana. Da ba din Allah ya sa ya tashi ba, wata da addinin bai zo mana ba. Kaga shi samuwa a baya yanzu duk wanda ya karanta tarihin Ibn Taymiyyah, ya karanta tarihin Imam Ahmad bin Hanbal, zai ga irin wahala da suka sha da mushakka da suka sha don wannan addini ya iso. Hudu wa Imam Ahmad bin Hanbal, ku ga irin wahalan da ya sha kawai don ya sauka a kan wannan addinin. Aka cire shi a gidansa, aka sa shi a gidan yari, kullum sai an fito shi an zane shi. Amma bai ce ya haƙura ba, bai ce ya bari ba. Ku da Allah ya ba shi ɗaukaka. Yau ko ka ko ka so, Ahlus sunna kake, ɗan ɗarika kake, idan aka kira Imamu Ahmad bin Hanbal sai ka yi masa gafaran Allah. Ku duba yin su Ibn Taymiyya, sai da addini ne a gabansu, shi har ya mutu ma bai aure ba. Auren mamu da yake gaban mu shi bai ma zauna a gaban shi ba. To da lokacin inda ya auren addinin ba zai kai yau inda ya kai ba. To wannan shine ma'anar tarihi a Qur'ani. Abin da yasa Allah mu kisan wannan annabawan kenan, sai da kai ma kai aiki irin me irin nasu. To dan uwa, wani gudunmawa zaka ba addinin nan ta kai yan gaba su zo su sa maka albarka? Ko kuma kai ba ruwanka da addinin, duk ma inda zai yayi kai dai kawai zaka samu cikin kai ɗauka shikenan. To wannan ba rayuwa ba ne. Malai ce fal anbiya'u idhan hum khairul bashar. Idan muka ji karatun jiya za mu gane annabawa ashe su ne mafi alkhairi a cikin mutane. Wa qad ajma'a ahlul ilmi ala anna man faddala ghayra anbiya alaihim fa innahu kafirun. Malaman musulunci gabaki ɗaya suka yi ijma'i cewa duk wani wanda ya ce ga wani mutum da ya fi wani annabi daraja, wannan kafiri ne, arne ne, ba musulmi ba ne. Kowane annabi a cikin annabawan ka ɗauko, ko Ilyas ka ce ga wani shehu mai 60 ya fi Ilyas, ka ya ma kai Ilyas ba ma ya fi ba. Ka ce ga wani mutum a duniya ya kai tsarin annabi, ya kai matsayin annabi, wannan arne ne, ba musulmi ba ne. Ban za ka ce mai ya fi annabi. Dole mu san girma matsayin wa'annan bayin Allah, mu kiyaye musu mai matsayinsu. To amma a ɗarikan Tijjaniya akwai shehunan da suka fi mai suka fi Allah ma bantana annabawa. Shi za ka ji mana ce muku wa'annan ba musulmai ba ne. Malai ce lakinnal anbiya anfusahum, lakinnal anbiya anfusuhum, sai dai fa su kansu annabawan da kan da kansu, kansu da kansu, yafdulu ba'duhum ba'da, su ma fa Allah me ya ɗaukaka wani sashi akan wani sashi. Kama qala Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar da Allah Madaukakin sarki yake cewa wala qad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'din, lalle mun ɗaukaka wani shashin annaba akan wasu annabawa. Kamar inda muke rayuwa ne mu ma, wani ya haddace 20, wani ya haddace 30, wani ya haddace 40, wani 10, wani 5. Wannan shine fallan da muke magana fa, shine fallan da Allah ya sani, ba fallan da kuke tunani za a faɗa cewa wani yana da mota kaza, yana da gida kaza, yana da mata kaza ba. Wannan ba falala ba ne, ba sa shi a cikin lissafi. Ga falala nan mai amfani, wannan ya haddace 30, wannan 60, wannan 20, wannan 10. Wannan shine falala mai amfani. Dan idan ka ce dukiya falala ne, sai mu ce to ya kai Allah ya ba arne falala, kuma Allah mun san bai san arne, ban tana ba shi falala. Za ka ce a kwakwalwanka dukiya ba falala ba ce, ba falala ba ce. Falalanka shine rabon yawan iman da ka samu a nan rayuwar duniya, yawan da'a da kai wa Allah subhanahu wataala. Amma mu yanzu muna ganin idan Allah ba kuɗin nan ya ba mu ba, duk ma wani falala za mu ɗauke ta mai ba falala ba ce. To haka mutane bai su yiwuwa, dole sai wani ya fi wani mai tsoron Allah. Yawan tsoron Allah ka yawan mai falalanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a hadisi, babu bambanci tsakanin balarabe da wanda ba balarabe ba. Ba bambanci tsakanin mai balarabe da wanda ba balarabe ba. Ba bambanci tsakanin bahaushe da wanda ba bahaushe ba. Ba bambanci tsakanin fulatani da wanda ba fulatani ba. Inna akramakum indallahi atqakum, wanda yafi ku falala wajen Allah, wanda yafi ku tsoron Allah. Ya wuce ga tuntuni ma. Ai mun sha faɗa misalin Qur'ani ko zai wuce ka a gida uku a duniya nan, shine shi zai maka sallah, a kabari shi za a sa, a ran tashin kiyama su ne na kusa ga Allah. Ka zo kai a sa rayuwanka ba ruwanka, kana ta neman kuɗi, a nan za ka bar shi, ba ka tafi da shi ba. Domin sa Abacha ma a nan suka bar nasu ko su tafi da shi. To ga gani, wa qala Allah ka cewa tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din. Allah ya cewa wannan annabawa mun ɗaukaka shashi akan shashi, manzanni mun ɗauka me shashi akan shashi. A cikin manzanni mun ji guda biyar su fi kowa daraja. Sannan a cikin guda biyar din Allah ya cire guda biyu. A cikin guda biyun Allah ya cire guda ɗaya, shine Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Malama ka san wayan manzon Allah ba? Wallahi ba san manzon Allah ba. Wallahi idan ka san manzon Allah ko da ubanka zai ce yi nan, manzon Allah ya ce ka mike, ko kallon hanyar babanka ba za ka yi ba. Haka muke rayuwa. To budurwanka ma ta faɗa abin da ya sa manzon Allah, sai ka hajje na manzon Allah. Budurwa kenan. Ba kyau ka kira 'yan mutane da dare kuna wayan dare. Ta ce baby ni sai ka kira ni, sai ka ce manzon Allah yana, ta ce a sai ka kira ni. To ka san kiman manzon Allah ne? Ka fi sanin kimanta. Malam, idan ka san manzon Allah, ka san matsayinsa, ka san darajarsa, na rantse da Allah ba maganan wani da zaka ɗauka ka aje na manzon Allah. Kowane ne shi wallahi, ko me yake baka. Kisa duk ƙarya muke, ai ba mu san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ƙarya ne, ba mabiyan shi ba ne mu. In ka ga ya bi sunan manzon Allah wajen ƙara aure ne, nan kowa yana bi, kowa yana bi, ko wajen zakka ko duk ana bi wannan. To Allah sai ya daga falalan wasu manzanni akan wasu manzanni. Fallahu yufaddilu ba'd al-anbiya'i wa ba'd al-mursalin ala ba'd. Haka Allah ya dinga ɗaukaka shashi akan shashi. Walidhalika qulna inna ar-rusula afdalu min al-anbiya. Shi yasa malamai suke cewa lalle manzanni sun fi mai annabawa daraja. Wa ulul azmi afdalu min sa'irir rusul. Wannan manzanni guda biyar sun fi sauran manzanni daraja. Wa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam huwa sayyidul awwal ulal azmi ko awwalul azmi. Lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine shugaban wannan ulul azmi din. Kaga nan kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sayyid baya cikin sunna. Wasu malamai da yawa sun rubuce rubuce suna nuna cewa bai halatta ba, saboda kiran manzon Allah sayyid yana cikin sunna. Da ka ji sahabbai Abu Hurairah ce mai haddasana sayyiduna, amma baka taɓa ji a hadisi an ce haddasana sayyiduna ko akhbarna sayyiduna ko ra'aitu sayyiduna.
Sayyidina, babu shi. Shi yasa a cikin sunan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi so shine mai abduhu wa rasuluhu. Shi zaka ce haddathana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai da shi manzon Allah ya fi so. To wasu mutane malamai suna ganin bai kamata ba ka zo ka cewa sayyidina sayyidina, mu ma muna ganin bai kamata ba. Kuma a kuma rage mai, akwai rage darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dala an za mu kira Abubakar muke cewa sayyidina Abubakar ko Umar ba, Aliyu, Usman, to sai mu zo mu ce kuma sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ai ba sa'an su ba ne wallahi. Sai ka ce rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, domin duk duniya ba wanda kai isa ka kira shi wannan sunan. Duk wanda ka kira shi wallahi ka zama arni, kafiri, ka fita a musulunci. Ko Shehu Tijjani ka ce rasulu Tijjani, ka san da ka tafi. Za ka kira manzo Allah sayyidina, yan da suna ta fara ba zan suna rage mishi daraja ba ne. Tun ga su kira Abubakar sayyidina, za su kira Umar sayyidina, har mace ma ce mai sayyida Fatima.
Suna kiran junansu ma sayyidai.
Yawo wasu ma suna kira. Kaga wannan babu mutunci a ciki. Malam, ku tsaftace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku daina hada shi da sauran mutane. Malam yake cewa walidhalika jaa anhu annahu qala, shi yasa hadisi ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana sayyidu waladil adam wala fakhr. Yace ni ne shugaban ƴaƴan annabi Adam, wannan ba fariya nake yi ba. Wannan shine wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Yana cikin yadda da ni'iman Allah abu guda uku, kamar da Ibn Qayyim ya faɗa, yake cewa na farko ka yi me, ka kurice a zuciyanka daga Allah ne wannan ni'ima. Na biyu ka furta da lafazinka. Na uku fa ka yi amfani da ni'iman nan a wajen abin da zai yarda da Allah. Wannan shine kame ka gode wa ni'ima. Shine Allah yake faɗa cikin Qur'an da yawa ko wa in shakartum, ka ji asalin shakartum din. Ba wai ka samu kuɗi ba ta hanyar Ninja Bet ko Bet Ninja, kuma ka tashi sai ka je me ka so abin banza. Na uku fa in ka tashi in ma ya ci Ninja Bet ba zai kira Allah ba. Ce kai baba na iya prediction fa, wallahi prediction ina ya taimake ni gashi na yi nasara. In ya tashi fa zai je sai abin banza da kuɗin. Kaga wanda ya gayi condemn. Amma Allah ya baka ilimi sai ka itirafi a zuciyanka. Babban ni'ima kenan malam, babban ni'ima kenan. In Allah ya baka ilimi ba sai ka itirafi a zuciyanka, sai kana zaune ka faɗa ba dan alfahari ba, ka ce alhamdulillah mun gode wa Allah, Allah ya ba mu ilimin Qur'ani, Allah ya ba mu ilimin kaza, ba alfahari ba. Shi wa ma bi ni'mati rabbika fa haddis. Sannan ka me ka karantar da ilimin saboda Allah. Idan abin duniya ne Allah ya baka gida sai ka gode mishi a zuciya. In ka samu mutane ka bayyana musu Allah ya mun ni'iman kaza, sannan ka sarrafa wannan ni'ima zuwa ga mai abin da zai dadda Allah. Shi yasa bai halatta ba Allah ya baka kuɗi ka dinga yawo da tsimma a jikinka, bai halatta ba. Bai halatta ba Allah ya baka kuɗi ka ƙi cin kuɗin, kullum ka ta shan garin kwaki. Wannan bai halatta ba. Wannan baya cikin musulunci. Musulunci in akwai ka more, amma akan shari'a, ala hadda shari'a. Idan babu fa ka yi haƙuri. Wannan shine musulunci. Ka fita ka samu, kana zuwa ka ɗan samu ɗan wata yadin ka kai ma, ka ɗan samu hulanka ka ɗaura, matanka ka ɗan siya mata wani ita ma, yaranka a ga sun fito neat. Wannan shine gode wa ni'iman Allah. So da in ba ka ba za a gane yaushe Allah ya maka da yaushe Allah ya hana ka. Wannan baya cikin girman kai, dole mutane su kiyaye wannan. Yana cikin gode wa mai ni'iman Allah kenan. Shi sa manzo Allah ya ce ana sayyidu waladi adama, ni ne shugaba dan gidan dan Adam. Duk wani wanda Adam ya fito daga zuriyar Adam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi shi daraja. Wala fakha, yake cewa amma na faɗa ba dan me, ba dan alfahari ba. Wa qala tabaraka wa ta'ala, Allah yake cewa wa idza akhadna mithaqan nabiyina wa idza akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minkum mithaqan ghaliza. Wannan ayata take nuna me ulul azmi su biyar Allah ya ambata. Allah ke cewa ya yi alƙawari da su, alƙawari mai wahala. Ku je ka bincika tarihin wa'annan kawai shi ga gane cewa lallai da awa ba abu ne mai sauƙi.
Wa yaqulu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa fuddiltu ala al-anbiya bi sittin, ya ce Allah ya mun falala, an ɗaukaka ni akan annabawa, sauran annabawa da abu nawa? Da abu guda shida. Utitu jawami'ul kalim, manzon Allah ya ce an bani mai fasaha na magana. Shi yasa duk wanda zai ce wani karanta hadisi ba za a gane ba, wannan kamar yana mai sukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani magana manzon Allah ba za a gane ba. Kawai in kai jahili, kai jahili ne. Ya za a turo manzon Allah zuwa ga mutane duniya ga baki ɗaya, kuma sai manzon yayi magana kuma a kasa fahimta? Ina amfanin turo shi da aka yi? Yana da fasaha, in yi magana kowa sai ya gane. Sai dai malamai azzalumai suna son su me su ci kuɗinka. In ka ɗauko Bulugul Marami sai a ce kai yaro ba za ka iya ba. Me ba zai iya ba? Ka karanta ka fassara mushi ya gaya masa, ba shikenan ba, mutanen tashin kiyama ba. Sai Allah ya ce me yasa kai kaza? Suka ce hadisin ne wallahi ban gane ba. Ba zai yi ba, babu hikima a ciki. Shi yasa duk masu cewa ba za a gane Qur'ani ba, za a gane sunna ba, ƙarya yake. Qur'ani da sunna za ka iya su, za ka gane su in dai ka me, in dai ka koya. Sai da manzon Allah ya fi kowa iya magana. Mutum da aka turo shi zuwa ga duniya ga baki ɗaya, kuma sai ka ce ba zai samu fasahar magana ba. Kai ko dillacarinka, dillaca ɗinka, inda ta maka Hausa a Najeriya kashe-kashensu, ba za ka iya magana ba, ba za ka iya. Mu ga mu yanzu ko baƙaƙen fata, amma manzon Allah ya magana cap mun gane ta. Wannan yana cikin mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gwada kai fulatai ne, ka samu na Kemaru, na Chadi, na waye na waye, sai kaga me ba ka iya ba. A manzon Allah duniya gabaki ɗaya har bature yana ganewa. Wannan shine mai mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka nan mugayen malamai masu cewa ba a gane hadisan manzon Allah su daina faɗa, suna saba Allah subhanahu wataala. Wa nisirtu bir ru'bi masirati shahr, manzon Allah ya ce an taimake ni wajen yaƙi makiya. Shi manzon Allah tun kafin zo garin makiya Allah ke sa musu mai tsoro a cikin zuciyarsu. Wasu suka ce tsoron zai kai wata ɗaya suna tsoro, wasu kuma suka ce a'a, nisan tafiyan shi zuwa wajen su ne tsoron. Ya danganta da malamai suka fassara. Amma dai mai lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya zo wajen abokin gaba Allah ya sa masa mai, ya sa musu tsoro. Saboda shi mushriki matsoraci ne. A wannan karan ne kawai da malamai suka yallace wai ga ɗan demokradiyya yana da ƙarfin hali, wai har ya ce a kamo malami. Na rantse da Allah, da malaman malaman Allah ne ko, wallahi ɗan demokradiyya ba shi da ƙarfin zuciya ce a je a kawo malam, ba shi da shi. Ko kuma kai ka je kama mutum a ran zagan ka kamo malami. Yanzu ba ku ta jin kisan wannan Shagira Argungu rahimahullah da IBB ya aika a kamo shi ba? Aka zo da motoci, sauran suka buge ce a ba ni kuke so mu je. To malami ne na Allah, kuɗin waye ce? Wannan ga suna tsoro ko ba su da gaskiya ne wallahi. Ana zuwa ofisan yana dukan shi, na riƙe ofisa. Rikici suka yi da kansu suka ƙyale shi, ba wanda ya kara taba shi, yana zagin shi yana ramawa. To da wani dalili? To wani dalili na malami wani karen dan siyasa wai zai zo yana firgita ni? Sai dai kai ma in karen yan siyasa ne wallahi, idan ba ka ba da ya sa firgita ka. Ba wani ayewa aka ce an turo shi Zari ya kira Albani ba, wai zai ba shawara, ya yi fata-fata da shi. Kai yanzu a Najeriya kuma wanda zai iya wannan da gudu ta da Albani? To alhamdulillah dai an neme mu, ku zo mu je, shikenan. Ko da zai je ko taliya za a dafa musu ba matsala. Wallahi ba su da gaskiya ne. Amma duk wani mushriki ba shi da ƙarfin zuciyar faɗa da mai tauhidi, ba shi da shi. Ka dai ganin kaga mun yan ƙanana wani yan demokradiyyar turan da muka fito suka samu mai tsoro a zuciyarsu kuma har abada sai suka tuba. Amma mu na rantsa da Allah ko tsoro ɗaya mu suka zatan ba mu da shi, ba abin da ya haɗa mu da su. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ba shi mai wannan. To kai ma lokacin da kace za ka yi aiki na manzon Allah, wallahi Allah zai taimaka maka da wannan kayayyakin.
Kai da kun ka ce a'a, kai za ka yi zama malamin Najeriya ne, ulama banu Isra'ila ko? To in su za ka zama nan ba matsala, Allah ba zai taimaka maka ba. Saboda haka lallai manzo Allah an taimaka masa nan. Wa zalika fi Tabukin lamma kharaja, a yaƙin Tabuka, a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita, salawatullahi wa salamuhu alaihi, ila Tabuk, nasarahu Allah birru'b, Allah sai ya taimake shi da firgici da ya jefa a cikin zuciyar mai turawa lokacin, kafirai arna a lokacin. To ku duba wannan yaƙin Tabuka, dan Allah in kana da wani aboki dan Shi'a, ka je baka labari, ka ce kai dan Shi'a matsiyaci, ya aka yaƙin nan? Ka san me zai ce maka? Ai Sayyidina Aliyu ma da aljanu dinga yaki a lokacin. Kuma mun taso mun ji haka suke faɗa. In dan Shi'a zai baka, ka tambaye shi a wani yaki Sayyidina Aliyu ya yaki da aljanu, zai ce maka a Tabuka. Wai Sayyidina Aliyu da aljanu suka dinga yaki. Ka ji wata suwala. To ina ya gansu? To yaƙin ma ba a yaƙin ba, amma a karatun a tafan Shi'a fa an yi yaƙin. Asali na Aliyu ya faɗa da aljanu ne, jarumi ne, ba sai kun yi ƙarya ba wallahi. Akwai wani mushriki lokacin da aka zo yaƙin Badar ne ko Uhud ko aka zo mubaraza ko, ya fito yana ta wasu waƙe-waƙe na Larabawa, yana ji da kansa. Ya ce wa zai fito? Aliyu ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zan fito. Manzon Allah ce dakata. Sai wannan kafiri fa cika baki, ai duk mata ne ba maza, kaza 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 kaza. Haba can Allah ya ba manzo Allah ya ba Aliyu kuma ne ce je ka ciro kansa. Ka ji fa irin wanda ake da nufa da kai ka yanzu dan gwangon ya shigo a gona, duk gudu za ku yi, duk gudu za ku yi da ku da iyayenku. A ba malam yana zuwa ƙato ne shi wancan kafirin ai shine a cikin wannan waƙe na Ali ko ana allazi sammatni ummi bi Haidara. So ana mata waƙe, waƙe ne masu daɗi. Ta ce ni ne wacce uwata ta samun suna mai Haidar. Haidar shine ƙaramin zaki. Da su labara al'adansu, namiji zai sa suna ma mace ta sa suna, za ta sa sunan yaro. Sai ka samu Balarabe da suna biyu, ga sunan baba ga na mama. Sai na ya zo ya ga wannan arne, arnan ya zo yana ji da kansa. Wasu malamai suka ce sai ya ce masa, a kai da aka ce ku kaɗai a nan ku da yawa, ka san ana yawa basira, shi kullum girman cikin shi yake rudansa. Sai ya juya, ba zai biyo ni ne? Kafin ya gama ya cire kansa kawai, sai ga kan matsiyaci a ƙasa. Haka ake yi malam. Amma ku yanzu ina, ko gwamnati ta zo wucewa ta ga makarantar ku an tara yashi, yara suna kokuwa, a ce to ku kamo wancan malamin zai taman da rikici. Rikicin me kuma? Amma in ya wuce makarantar ku yau kun sa lilo na yara, yaro yana ta jiri-jiri kamar dan giya, an za a barka, saboda an san ba abin da zai amfani yara. Bantana a ganku da wuka na katako kun ba yara suna dan kwan kwan kwan, saboda su arna sun san ƙarshen su ne ya zo ai. Adiya da ya tashi zuciyar musulunci a cikin zuciyarsa, wallahi arna sun daina shan ruwa a duniya. To su ma ba su bari aka yi faru ba. Yake sa a turo DSS su kama ka su tafi da kai, za ka tada rikici, za ka zama ɗan ta'adda. A'a, gashi fa sunan manzon Allah ne, amma baka isa ka amfani da ita ba. Har malaman suna gaji suna zagin ka, wancan na gaya muku ai ga kaza kaza kaza, matsiyata. Sunan manzon Allah ba, sai da tsoron yan demokradiyya ka su kama su. Ai mu turawa Allah sun shiga uku, wallahi demokradiyya sun shiga uku, kuma ba inda za su yi da mu, sai dai su kalle mu kalle su, ko mun ko su. Amma ba inda za mu tarajo, ba ran da za mu ce mun sauka, sai dai su suka tuba ko suka dawo. In suka dawo to yanzu zan musulmai sai mu ci da ba su girman su. Amma in ba haka fa, a'a wallahi sai dai sarare mu harare su. Mun sha faɗan wannan. Malai ce fa alqa ru'b fi qulubin nasara, Allah sai ya jefa tsoro a cikin zukatan arna a lokacin. Fa farru wa taraku ganaim, sai suka gudu arnan, suka bar me, suka bar ganimomin su. Walam yuqatil, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi yaƙi ba. Waraja abi ganaim sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ya dawo da me? Da ganima. Manzo Allah ya ce an fallala shi akan sauran annabawa da abu nawa? Shida. Mun ji na biyu, ya fi kowa fasahan magana. Na biyu, kafin ya riske abokin gaba, zuciyar abokin gaba ta mutu. Dan ina faɗa muku gaskiya, babban makami a duniya shine tsoro. Babban makami a duniya shine tsoro. Shi yasa in ka tsinci kanka kana tsoron Allah, ka zama dan aljanna. Amma in ka tsinci kanka kana tsoron 'yan duniya, ka zama dan wuta. Wayannan miyagun malaman namu da wannan sarakuna masu gammu, abin da ya sa ba za su iya tashi su magana ba, saboda wa'ancan sun riga sun jefa musu mai tsoro a zuciyarsu, tsoron mutuwa, tsoron talauci. To ka dinga roƙon Allah kai sa maka tsoron wani wanda ba Allah ba a zuciyanka. Idan ko kana jin tsoron Allah inda ya kamata, ba za ka ji tsoron kowa ba a duniya. Shi sa duk wanda ya gana tsoron wani a duniya, munafiki na, zuciyan akwai munafunci. Ba ma tsoron kowa, ba ma shakkan kowa. Mutuncinka a wajenmu addininka. Mu tafiye mu kenan. Wallahi Allah kaɗai muke tsoro. Shi yasa da duk mutanen duniya su taru su ce wannan abu kar a yi, manzo Allah ya ce a yi, na rantse da Allah sai mun yi, sai dai mun gama yi a sa wuga a yanka mu, amma wallahi ba kuma da baya. Shi ta ku roƙa Allah ya sa maka mai tsoron shi a zuciya. Idan tsoron Allah ya shiga zuciyanka, to tsoron wani ba zai shiga ba. Dan ita zuciya ba ta ɗaukan kishiya. Zuciya ba ta ɗaukan kishiya. Shi yasa ko ka nima duniya ko ka nima lahira, amma ba ka haɗa su guda biyu a zuciyanka, ba zai yi ba. Ka ce kana bala'in san duniya kuma ka ce kana bala'in san lahira, zai yi? Wallahi ba zai yi ba, sai dai ɗaya fi ɗaya. To sai ka so lahira, duniya sai ta tsaya a tafin hannunka, shikenan ka tsira. In ka samu alhamdulillah, in ka rasa alhamdulillah, ba ta zama komai ba a bakin abin nan ɗinka. To amma Allah sarki, rayuwar musulmi koma ita duniyar neman ta muke yi, lahira kuma mu kuma mafarke mafarke kawai. Ana addu'a Allah samu aljanna, amin. Ƙarya kake yi wallahi, ba da addu'a ake zuwa aljanna ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi yake cewa ku riƙe bishara, ku riƙe aiki sai ku riƙe mai bishara. Shi sa Allah ya ce wa man arada al-akhirah wa sa'a sa'ayaha. Allah ya ce wanda yake neman lahira sannan sai mai aiki. Allah bai ce neman lahiran kaɗai ba, tamanni kaɗai bai saka aljanna, sha'awan aljanna kaɗai bai saka shiga aljanna. A'a, idan ka je kana son aljannan sai ka me gani yarinyar mutum kawai kana so bai isa ta zama matanka ko sai ka hidima ko? To aljanna ne kawai sai ka ce babu hidima. Mutane suna rena ma kansu a yau. Zai tashi da safe da rana da yamma da daddare yana neman duniya, yana neman abin da zai ci, amma karatun addini ba zai yi minti 15 a majalisi ana koya masa karatu ba. Yana zuwa sai ji duk ya kasala, munafiki kenan. Da ya kasala ga baki ɗaya ya gaji. Kai ce kai malam wanda wannan zaman ban je nima kuɗi na kawai. Je ka nima ka tara dai, a nan za ka bar su, ba za ka wuce da su ba. Sai da haka wannan shine. To lallai tsoro makami ne mai kyau, mai ƙarfi. Shi yasa yanzu siyasan da muke yi a siyasan duniya, ku je yanzu kwanan nan in kuna bibiyar labarai Al Jazeera da sauran labaran jaridun ƙasan waje, jiya India ta yi da wata rocket. Wasu kullum sai suka kunna rocket a gidan TV, wai kai musulmi ya gani suka ce la ilaha illallah, mutanen sun ci gaba, wannan rocket din ai sai ta da gari. To ba ka tunanin ranar da zaka ce bari ka je ka me ka kai addini wajen su, ba ka tunanin ka ce bari ranar da suka hana addini ka ce dole sai an yi. Me yasa? Kullum suna nan a shafukan suna nuna muku rocket, suna nuna muku rocket. Sai a tashi a kawo maka list a ce America tana da nuclear guda kaza, wani tana da nuclear guda kaza. Duk ƙarya ce fa. Me suke buƙata? Tsoro su jefa a zuciyarmu, kuma sun riga sun jefa. In ka ce wani yanzu ka mu fa America bata isa ba, sai ce kai ka ji wani mahaukaci can, wa America bata isa ba, kai da ko bindiga ba ka da shi, me America bata isa ba? Wancan tsoron suka sa masa. Suna amfani da midiya ne, suna yakan tunaninmu.
Su suke da media. Yanzu ba kwa ganin lokacin Trump, wancan shugaban ƙasan South Korea ɗin can, Kim Jong menene? Yawwa, shi ba ga me yake ma America ba? Idan ta yi barazana, ta yi barazana, sai ce a kunna nuclear ko, sai dinga huta, yana huci, yana huci, yana huci. Malam, siyasa ce haka ake. In ka samu abokinka tsoro, abokin gaba tsoro, ka gama da shi har abada. Ban makan da za a gane kai da abokinka ko ba abokinka ba, kuna neman yarinya ɗaya kyakkyawa, ga Kur'ani, ga sittin, ga Larabci, ga Turanci madaidaici, ga ta fara, ga ta, ina son maka gane ne ka suranta. To abokin da ya zo sai ya ga kai, za ka iya ba shi kunya ba. Kawai sai je ya samu masu gidan motoci, ya je samu suka ara masa wata G-Wagon nan. Ya je gidan mai wanki aka haɗa masa shadda, ya samu hulansa, ya samu takalmi aro. Kawai kana shan kwana sai ya gan shi da ita a wannan mota a tsaye. Ya zuciyan gaba an gama ai. Ka gaba goban zai zo ya san da kyar ka dawo, to goban zai sai zuwa asalinsa. Kai kuma fa an riga an sa maka tsoro. Abinda Amerika take mutane kenan, haka take. Amma ba abin da za ta iya yi. Nukiliyar ɗinta na banza, inda ga suke ta jefa mana. Tun yaushe Rasha ake ta faɗa da Rasha da Ukraine? Ko jiya sun gama. Putin ya fito ya ce shi is ready for nuclear war. Ka yi mana, uban wa ya hana ka? Kai ne in ka mutu za ka tafi wuta, mu muka mutu a janna za mu tafi. To wake tsoron mutuwa? Kai kake tsoro. Kuma ba za su jefa ba, ba wanda zai jefa a cikin su. Rubuta ku aje, ba wanda zai jefa. Sai da kowa ana wai da ka'ida, ka jire ni hankali. Wai kamar kai ka da makamai, sai ka zo ka ce wa jama'a abokin gaban ka makamai na guda bakwai ne, zai yi? Kai ka san ƙarya ne ai. To a cikin list na duniya da aka rubuta, misali an ce Russia ta da nuclear guda 80, to a ce China ko America tana da nawa? 81. Kaga yanzu America ta fi me Russia ƙarfi da nuclear nawa? To wani ɗin ko ya san mata zauna lafiya. To dan Allah, yaushe America ta jefa wannan nuclear guda ɗaya? Yanzu in ta jefa guda ɗaya, ya rage mata nawa? 80 80, ƙarfin sa ya zo nawa? Shi yasa ba su jefa ba. Sai da ta jarida a ta surutun banza kawai. In an taso sai a ce za a yi zauna a yi sulhu, in an taso a ce za a zauna a yi sulhu. Dan Allah su jefa. An suka jefa tun kawai suka sun rage abna a duniya. Dan Allah su jefa. To wannan shine tsoro, makami ne mai ƙarfi sosai. Ku duba da manzan Allah aka sai ta Allah ya taimake shi tsoro, ko yaƙin ba a yi ba, ko yaƙin ba a yi ba. Sai da kaka yadda ka ji tsoron wani ba Allah ba. Fala takhshawhum wakhshawni. Allah ya ku ji tsoron su, ku ji tsoro na. Shi za ka yadda zuciyarka ya fitar tsoron talauci. Idan ba haka ba, ka dinga shan wahala a duniya kenan. Yanzu Buhari da ya zo bata mutane shekara 8, Allah saka masa da alkhairi, dan da ya ban mun ji daɗi, ya lallacewa mu ƙara yi. Ha, yanzu a lokacin Buhari ka samu miliyan 70 haka kayi aurenka, za ka zo karatun nan kai me? Ayatul lahi Buhari kenan. Ai Buhari ayan Allah ne. In gaya muku me yayi. Sai Buhari farkon mulkinsa sai ya taso da me? Da tsoron talauci. Duk shugaban da kuka samu yana tsoron talauci, an gama. Shi sa motsi kaɗan sai Buhari ya cire triliyon kaza, ya ce a raba. Ai ta yi duka, ya kwashe kuɗi ya ba Yamurai da Yarbawa suka rabe shi. Sau haka ba a tsoron talauci, ka sa tsoron Allah a zuciyarka kadai. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, abu na huɗu, na uku, manzon Allah ya ce wa uhillat liyal ghanaim. Manzon Allah ya ce kuma an halatta mun ganima. Dan rage wani abun kaɗan malam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an halatta mun ganima. Ya yawa, rage yawa. Na'am. وذلك أن الأنبياء السابقين إذا كانوا في قتال لا يغنمون شيئا. Domin annaba kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan suka je yaƙi aka samu ganima, ba sa ci. Kuma ita ba a ci na wani a mulkin Buhari ko Ɗan Kano ne ina gani, an yi rikici a wani waje, kawai shiga ya kwashe TV ko me ya kwashe, sai ce ai ganima ne. Ya ce a lokacin annan ma an ci ganima, ba tana yanzu. Eh? To ga gani ya yi ba ganima. To da annaba ba sa cin ganima. Malai cewa inna ma idza intahat qital jumi'at ganaim fi makani. Annabawan Banu Isra'ila idan suka je suka yi yaƙi, na ka samu ganima, sai a me? Sai a tara a waje ɗaya. Fa nazalat naru minas sama'i, sai wuta ta sauko daga sama, fa akhadhatha, sai ta ɗauke ganima. Haka yake, wuta ta sauko daga sama sai ta me? Kwashe ganiman ta wuce da ita. Ina ake kaiwa? Allahu alam. Ba dai sace. Walam tuhilla ghanaim illa li nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Babu annabin da ya fara cin ganima sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka je yaki aka samu ganima, sai a zo a raba, a aje wani a baitul mali, a ba kowa hakkin shi a ciki. Kaga ma yanzu za ana yaki da yanzu more da ganima ba. Wallahi tallahi da mun more. Muka je da yanzu nan jiha ta yana ƙarƙashin wani ko baitul mali. Allah bature da lissafi ai. Bature ya san lokacin da ya tafi a ƙasar nan ya ban mu daban-daban ko da yanzu mun ci sauran ƙasa, sauran yankunan Najeriya da yaƙi. Da tuntuni sun zama musulmai. To sai gane akwai hatsari. To sai ya auren me? Auren dole. Sai ya haɗa. Shi za ga muke ta shan wahala. Bature ya da ilimi. Manzon Allah wa qala sallallahu alaihi wasallam, ga ta huɗu, manzon Allah ya ce wa ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura. Manzon Allah ya ce gabaki ɗaya ƙasa an sa min ita ta zama masallaci da kuma mai tsarki. Shi yasa muna gaya ma wannan malamai, ka zo kana gina masallaci miliyan 10, miliyan 50, miliyan kaza, wannan abuzaranci a musulunci ne. Kun ga nan waje wannan rufin da baya nan, in sallah lokacin sallah ina mi sallah? A can waje za mu yi sallah. Sallah mu ta ansu. To har yaushe malamai suka fata tunanin masallaci shine al'umma? Wai dole dole in an tashi gina masallacin ma sai an yi na bidiya. Sannan ƙasa gabaki ɗaya tsarki ne. Idan ka je wani waje ka rasa ruwa, sai ka me? Sai ka taimama. Ka je da janaba ne, ka yi bayan gida ne, ka yi fitsari ne, ka yi tusa ne, duka. Idan babu ruwa sai ka me? Taimama. Taimama kuwa abu mai sauƙi, haka za ka ajiye hannunka a ƙasa, ka shafa, ka shafa fuska, an gama. Amma yanzu kun san wai mutane kyaman taimama ake yi. Inda za ku je waje da abokananka sai ka ce to me taimama, sai ce taimama kuma ana zaman lafiya. Sai ka ce musu to ayan Qur'ani me take yi? Ka san mun ɗaukar Qur'ani kawai baki ne a sa a kai ce ya haddace. Ga ayan Qur'ani ta ce idan muka rasa, yanzu ba mun rasa ba ne, to me amfani da Qur'anin mana? Sai ga suna shakka, zuciyarsu bai natsu ba sai da babu imani. Manzo Allah ce fa aina ma rajulun min ummati adraktuhu salatu fa indahu masjiduhu wa tuhurihi. Manzo Allah ce kowa a cikin al'ummata sallah ta riske shi, manzo Allah ce fa indahu masjiduhu wa tuhuruhu, a wajen da yake nan ne mai masallacinsa da bayinsa. Sallan ne ai kun san tana da muhimmanci, ba ta sauka ne ita, dole sai an yi. Shi yasa duk kowane hali ka tsince kanka dole sai ka yi me? Sai ka yi sallah. Ko da tafiya za ka yi, misali kana zuwa kudu, kana zuwa kasuwanci, to sai zan motar za ta tashi ƙarfe nawa? 11, ba za ka iya jira haka yi sallah ba. To idan kana da lafiya sosai, baka da basir, ba za ka ji bayan gida ko tusa ko boli ba, to kafin ka shiga motar sai ka alulanka. Idan kuma hakan ba zai yiwu ba, kana tafiya sai ka ce musu su tsaya, in ba su tsaya ba ka san dai inda za ka yi. Idan duk haka ba zai yi ba sai ka haƙura. Idan za ku iya kaiwa garin ƙarfe 4, sai ka me jam'u maza ta'khir. Ko fahimta? To in ma shi ma ba zai yi ba haka, kuma ba za ka yi tsarki a motan ba, kuma ba za ka yi me a saba tsarki a motan, to ka haƙura, in ka je sai ka sallolin duka ka haɗa su waje ɗaya. A nan garin na taɓa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa salloli duka a lokaci ɗaya, kwakwalwansa ya kasa ɗauka. Lallai akwai Idan tafiya, idan ya zama duka ba za ka iya ba, dole kuma ba inda za ka yi, ka iya bakin ƙoƙarinka, sai ka haƙura. In ka je sai ka ɗauko tun daga azahar har ina isha'i, kai ƙasarinka, sallanka yayi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata. Kun fahimta? Saboda ita sallar ne dole sai an yi ta dole. Shi yasa ko jirgin sama zaka shiga sai ka auna, ko kwale-kwale zaka shiga sai ka auna. Kun fahimta? Dole ne zai sallar sai an yi. To kun ga wannan shine sauƙi da rahama da ake cewa Allah ya ma al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ya ce duk jinabanka duk kaza sai ka ji dole ka nemi masallaci, kuma dole sai kai sallan a lokaci, kaga mushakka din ta yawa. Ko kuma a ce dole sai ka nemi masallaci kafin ka sallah, kuma dole ka sallah akan lokaci, kaga ba zai yi ba. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi wannan rahama. Wannan shine nawa kenan? Na huɗu ne ko? Yusalli muslim fi ayi makanin ada amakin allati jaa an-nahyu anha kal maqbara wal hammam. Shi musulmi din da sallah ya same shi nan zai sallah, sai da wajen da aka hana kamar makabarta da me da bayi. Amma inda rukuyan sai tsabage rashin mutunci, masallatin suke a makabartan ma. Wani za ga mutum ya tasa masallaci a gaba ta sallansa, ina ni mata barukin wai kabari. Manzan Allah ya hana, sun ce ƙarya ne.
Wancan na tunanin na fadar bege.
Eh?
Fadar bege.
Shi ma abin da ya shuka ne yake girba ai. A yana cikin bala'i da Allah zai maka ko? Shi ne karantar da bidiya kuma ka wuce a bauta maka. Ai ta nake ga mutane ba mu san alkhairi ba. Mutuwan Ɗahir Bauchi ne alkhairi ko rayuwarsa ne alkhairi? Mun rasa. A rayuwar nasu ya ci da batar da mutane. Kullum sai mutane sun bata su da Ɗahir Bauchi. Kullum. To kuma in ya mutu ka sa a rubuce, wallahi tallahi sai an bauta wa kabarinsa. Su ma sun sani, mu ma mun sani.
Ai yanzu haka ma wannan garin ma an koma da
To ka gani? To yasa muke cewa da mutuwarsa da rayuwarsa ma mun rasa wanne ne kuma al'ummar musulunci alkhairi. Wannan bala'i haɗina. Wa qala, sannan a bayi ba a sallah a bayi, ba a karatu Qur'ani a bayi, sai dai boka. Akwai shan da aljani zai baka in kana son kuɗi, to shikenan ka tattaka Qur'ani ka shiga bayi. Subhanallah, ka san nawa zai samu? A kai imaninka ne yanzu ta kare ka. Shi wani ma zai so in ci gaba da karatun ne ma je a aljanin ake abin ya ake yi. A sai ce maka shaidan ne zai biyo shi a to ana kwana ɗaya sai kai istighfari mana. Allahu ghafurur rahim. Allah yana yafa zunubai, ai nai sai in tuba. Karatun da shaidan zai masa kenan. Ka san shaidan mugu ne. Haka zai masa karatu. To haka aljanu suke. To babu kyau mutum ya karatun Qur'ani ko ya sallah a bayi. To wani zai ce ya alola a bayi fa ya kamata. Wannan matsala ce da zamani ta zo da shi. Sallama a bayi, bismillah a bayi kafin alola ya halatta? Bai halatta ba. Abin da ya fi daidai ya fi kyau kai aulanka a waje. Shine ya fi daidai ya fi kyau. Bayi ina ne? Gidan ƙazanta ne. To amma in ya zama dole labudda sai ka yi, to malamai sun kawo mafita da yawa. Wasu suka ce ka yi a zuciyanka, amma shi ma dai babu gamsarwa, tun ga dai ka ambata Allah a cikin bayi. To abin da ya fi sauƙi shine addu'an shiga bayi kala biyu ne. Akwai Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, akwai kuma bismillah kawai. To kai dinga bismillah in ka san za ka yi alula a bayi, sai kai bismillah da niyya nawa? Biyu. Ya halatta. To in ka shiga ga na addu'an buɗe bayi, ga na addu'an alula, ga na wancan, ko kana za su yi kai alulanka. Sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda alula me bismillah alula wajibi ce ko? Wajibi ce. Wajibi ce. Ba wanda yake alula in bai bismillah in ba manta hadisin ba. Ko fahimta? Wannan shine domin lalle a bayi ba ambatan Allah. Ya kai ma mana har surutu a bayi ka daina, shine cikin kamala. Ba ga Usman bin Affan ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku suna me? Suna jin kunyansa.
Me yasa aka ce idan ya shiga wanka ma bai buɗe jikinsa, kakkamewa yake so da kunya, kan ma mala'iku su ga sha a cikin bayi? Amma yanzu zamani ta zo, an kawo abun wanka na bayi, akwai speaker a jikinsa. Na rantse da Allah, akwai wajen cin abinci, duk ba a bayi. Kuma wannan shine wayewa. Ba ga abin kashin ma da ake saya ba yanzu, ai na zinare ko wani kai ka so abin da za ka yi bayan gida a ciki wai miliyan 500, wai kuma sai a dinka fosta wai kaji mai kuɗi, kaji mahaukaci ne. Ibn Taymiyya yake cewa ita dukiya ce kaman bayan gida ce. Eh, dukiya ba kaman toilet ne, iya biyan bukatan ka kawai, in ka gama shi kenan. Shi sa mafi alkhairin dukiya ta ce dukiya ta biya maka buƙata na alkhairi, shi kenan an gama. Kana shiga bayan gida, tsakanin ka da Allah, in ka gama za ka so ƙara minti 1 a ciki? Mai hankali kenan. Yanzu yan zamani no, ya gama, ga wajen cin abinci, ga ɗan abin shan champagne, ga speaker ya kunna, ga Bluetooth, wallahi har TV yanzu an kawo. Na rantsa da Allah, yanzu har kwamfuta take cikin miro na toilet. Kwamfuta za ka danna ka sa YouTube ka yi abin da za ka yi, duk an kawo shi. Eh, bature ya mahaukaci ne, kuma duk ya kan ne mai da kuma mahaukata fa. Shi ko da ya yi advertisement ne kawai. Abu na bature ya kirkiro bai amfani da shi, ya ban mu da ita, muna ta shan wahala. Sai aka wannan shi ne. Sai aka ba ki kiran Allah a cikin bayi, ya zama har surutu ma ba ka yi. Amma yanzu an wuce wajen fa, da kyamarar shi zai shiga bayi ko da wayarsa, wai yana ban gida ma yana game ya fi daɗi. Da rashin hankalinmu ya yi nisa da yawa. Kai da bayi kamar fa wani daddalin fa aljanu ne, kazanta ne a wajen, ko ya ka wanke shi, kana shiga fita kawai. Allah ya kiyaye. Wa qala, manzo Allah ya ce na gaba, wa ursiltu ila nasi kafa. Ta biyar, manzo Allah ya ce an aiko shi zuwa ga mutane gabaki ɗaya. Mun ji a baya cewa kowane annabi ya kasance ana tura shi zuwa ga me? Mutanensa ne kadai. Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da baki da fari, da balarabe da wanda ba balarabe ba, Allah subhanahu wataala ya tura shi duka wajensu, ya kira su zuwa ga addini. Malawa ɗan ƙara ƙaran nan ɗan kaɗan. Mala yake cewa wa rasulullahi hum kummal minan nasi kama ƙala tabaraka wa ta'ala. Yanzu ya kawo mana abin da annaba suka fi sauran mutane da shi. Ya ce su cikakkun mutane, kamar da Allah ke cewa wallahu a'lam haithu yaj'alu risalatahu. Allah shi san da zai aje mai sakonsa. Kai ga san saƙon Allah babban sako ne, ba zai ba sai babban mutum. To shi yasa ya sabe su. Fahum kummal fil khalqi, khalquhum hasanun. Annaba sun fi kowa gangan jiki da halitta mai kyau. Babu wani annabi da yake mummuna, babu wani annabi da yake gajere, babu wani annabi da yake dogo. A ka gansu cikan halitta Allah ya musu, ba munana kwata-kwata. Ku duba dai Annabi Yusuf ya ishe ka ko? Wa qulna hasha lillahi ma hadha basharan in hadha illa malakun karim. Ya kare ai. Da za ga yarinya ka ce ka ce you are such an angel. A'a, namiji aka fara ce ma. Namiji aka fara me? Aka fara ce ma. To haka a bayin Allah suke, annabawa kyawawa ne. Kuma duk cikinsu ba da ya kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kyau. Sai ma mu haɗe shi a lahiran Allah yadda. In ba kai demokradiya ba kenan fa. Allah an kai demokradiya ba ku haɗu ba. Gwara ma ka sani. A hau. A sanallahu taqwimahum subhanahu wata'ala. Allah sai ba su halitta na jiki cikakken kyawu. Ba annabin da yake da aibu ko guda ɗaya a cikinsa.
Ni ko ni da kai muna da aibu. Ka ce na da katon kunni, katon kai, siriri. Dole ai ba annabin da aka ce ma haka. Wani ya ce kai kuma baki ne, wani ya ce kaza ne, kaza ne. Mu haka muke, amma su fa babu malam. Ya ce wasu ayatina fi qissati Musa lamma qalu, ya ce za mu zo akan kisan Annabi Musa lokacin da mutane suke cewa innahu adar ko adiru, suka ce Annabi Musa yana da gwaila. Mu ko a cikin mu akwai masu gwaila, shi ko annabi zai zama gwaila ba. Wa kaifa barra'ahu Allahu mimma qalu, amma jin da Allah ya wanke shi. Shi yasa baka siffata wani annabi daga cikin annabi da me da aibu ko guda ɗaya. Amma tsakaninku da Allah mu tsaya mai maganan adalci. Da Allah kuna ganin in ya siya ko ya yake baki ko wani mummuna, to amma sai ya zo a kallon sa cewa in ya sunan jikan manzon Allah ne. Wannan ai renin hankali ne. Kaga mutum baki wulik, kaga cewa jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kwalakwalan ido kamar barawon kaza, wai shine jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba daidai ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuriyansa ba munana ba ne, kyawawa ne. Ka duba Sayyidina Ali, ka duba Hassan da Hussein, ka duba Fatimatu Zahra, kyau ya kare a wajen malam. To haka annabawa suke. Shi yasa babu in yasi ba jikan manzon Allah ba ne, ƙarya yake. Wa kadhalika humul kummal fi khuluqi kama qala ta'ala tabaraka wa ta'ala annabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sannan annaba abu na biyu sun fi kowa ɗabi'u na gari. Wallahi duk ɗabi'an malaminku sai kun same shi a wani waje ya gaza, amma annabi ɗabi'unsa gabaki ɗaya ɗabi'u na gari ne. Gashi Allah ma ya shaida ko ya ce wa innaka, ya zo da inna harfin taukidin wa nasbin, sai da mai tabbatar maka la'ala, aka zo da lamun ita ma ta mai ta taukidin, wa innaka la'ala khuluqin azimin, aka zo da na'at. Allahu akbar, kaji ba aka zo da mai na'at dan ya ce wa innaka ala khuluqin ya isa fa. Khuluqin din ma gwanda aka kawo shi mai na kira ga baki ɗaya kewaye ko ina, sai aka zo da azimin kuma. Lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kan ɗabi'u na gari. Ina mabiyin manzon Allah a same kana sata, kana shan sigari, kana shan wiwi, ina biyayya, ina biyin manzon Allah yake? Shike dan fa mun ajiye manzon Allah a gefe, a bakin ne mabiyansa, amma duk wani aikin alfasha muna yi. A waje ɗaya muke koyi da shi wajen ƙara aure, sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sauran ɗabi'un fa ba abin da ya shafe shi. Kaga wai musulmi ne yake yawan surutu ca. Ka gan shi yana tafiya da dauɗa kansa mai babu gyara. Ina biyayyen manzon Allah? Wa ya ga haka manzon Allah yake? Shi yasa a cikin sabon manzon Allah akwai wasu ba su da kuɗi ko abinci da ƙyar suke samu, amma ka ce suna wanke kayansu su shiga da mutunci, ba ka tunanin ma suna cikin wani matsala. Su Allah ya magana a kansu a cikin sautin mai Bakara, la yas'aluna nasa ilhafa. Amma kai ka duba halinka yau, anya kana cikin mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? An tambayi na Aisha fa, aka ce ya manzon Allah ya ɗabi'unsa, sai ce kaman Kur'ani ne yake yawo a doron ƙasa. Ashe Kur'anin muna so, ana so mai kwalliya da shi ne, ba wai kai ka so mai rubutu mai zane mai kyau ba shi ake nufi ba. Ana so a gaishe a cikin ka ne. Duk inda ka yi dan wanka musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ka bashi hannu ku yi murmushi. Manzo Allah ya ce aka kakkaɓe muku zunubanku kamar mai busasshen ganye na faɗuwa daga bishiya. Amma abin da kai ci sallama ma yanzu ba a so. In ka wuce mutane ka ce salamu barka ne sanin da zuwa, shi yana ganin wai barkar nan ya fi mai koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam sallama ake kowane ne sirikinka ne zo wucewa da ke, kai ma ka samu sarauta yau, shi zai fara cewa assalamu alaikum, sai ka ce wa alaikum salam. Ya zo ya baka hannu ku sha, wai dan sunan sirikinka ne in ka gan shi sai ku dinga buya buya. A ya Abubakar da Umar suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sirkan shi ba ne.
Tsaya mu watsa addini, mutane su ga farin cikin musulunci, su ga hasken musulunci. Amma kana cewa kana mabiyin manzon Allah, kana cutar da dan uwanka. Wai alkhairi dan uwanka ya samu na duniya, sai ka bi hanya ka raba wannan alkhairin. A'a, ina imani yake? Ina musuluncin naka? Ina biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ai shi musulmi in ya ga dan uwansa ya neman alkhairi, taimaka masa yake dan ya samu ladansa, taimaka masa ake. Wani yaro a cikin ku ya taso matashi yana neman aure a unguwanku, dattijawa kafin ma ya sani kawai ku je ku shige masa gaba ku nema masa alkhairi. Amma ba za su yi ba, sai a duba yana da kuɗi ba shi wuce kai matsiyaci mun ya ba abin da zai ba mu. Ina biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ina yake? Mu kaunace junanmu, mu yi wa junayenmu alkhairi. Ko ba ka da kosi da ka ba mutum, sake fuska in ka gan shi, yi masa sallama, yi masa sallama. Amma ba za mu iya son juna ba sai mun rayu a ƙarƙashin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba inda zan ganka anya amma ka sallama kai banza da ni kuma ka ce in kaunace ka, ba zai yi ba. Ba inda zan ganka anya ce salama ka ce ina wuni, ba zai yi ba. An duk yaran su lallace, yara ko yaro ganka ina wuni, ina sunna. Yaron ka ƙarami ba shi hannu ku gaisa malam. Ka je ga da Larabawa suke zamantakewa da yaransu. Yaro ne da girman ababa zai sumbace shi a goshi, zai rungume shi saboda soyayya da jin kai. Kai ko tun ran da yaron ka aka haifo shi kulla gaba kenan, ba kai ba shi, saboda ya bata maka da ya sa ka je neman kuɗi ko. Malamai dole mu tashi mu koyi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duka rayuwarsa. Ka daina ihun salafiya salafiya, kana nan baka da zuciya mai kyau, baka da ɗabi'u mai kyau, babu. Salafiya ba kawai aqida karatu ba ne, aqidan shine almuhim na farko, dole sai da shi, amma ba nan kaɗai ta tsaya ba. Ya zama kuna yaɗa alkhairi a tsakaninku. Ba ku ji labarin wani mutumi a lokacin Annabi Musa ba? Ko kwanan Musa ko lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ne ke cewa ga wannan aljanna zai wuce ko? Wani sahabi ya bi shi ya ce kai kullum zaka wuce, sai manzon Allah ya ce dan aljanna ne kai, to me kake? Ya ce sai na bi shi na an kwana a gidansa kawai dan ga me yake. To sai ga mutumin nan ya sha bacci sa asuba ya tashi ya wuce masallaci. Akai kwana uku abi ya daure masa kai, sai ce ba Allah ga fa abin da ya kawo ni gaskiya, manzon Allah ne kullum zai ce mana ga dan aljanna, ga dan aljanna. To sai na zo in ji me kake yi ne ka samu aljannan nan? Sai ce bai taɓa kwana da wani a zuciyarsa ba. Kai koyo haka kake bacci? Yasa sai ka kasa baccin, matan ka ta ce me ya faru, ka ta kurkunni ne, hasada a zuciyarka ba ka yi bacci ba. Amma zuciyarka kalau malam, sai kai bacci ka ta tusa abin ka kamar sanin da kake ba, hankalin ka kwance. Shi yasa hasada bala'i ne, kiyayya tsakani bala'i yake sa, ciwo yake sa a cikin zuciya, yana cikin amradul qulub, ciwon zuciya ba asali wanda ba maganin sa a jan likita, ita ce hasada, ita ce kiyayya ga juna, shi ne kyashi da juna. Dan uwanka ya samu alkhairi, ta yashi murna, haka sahabbai suke yi. Sai ka ji da ma kai ka bashi wannan alkhairi, da ma kai kai masa hanyar wannan alkhairi. Amma yanzu a ce malam wani wallahi Allah ya mun arziki fa, me ya faru? Ya ce wallahi na haddace izu 20. Wajen kana jira ce ya samu kuɗi ne? To wami na yan duniya. Ya ce mai ba? Ya ce wallahi Abuja aka kira ni, na samu aiki, wallahi albashi 200,000. Wallahi zuciyar shi yana nan yana ta farfasa. Amma mumini ba, alhamdulillah, masha Allah, Allah ya taya ka riko, Allah ya kaza, musamman in ba na demokradiya ba ne. In demokradiya ka tashi addu'a kuma akan kafirci, abin da bai ba kenan. Wa qalat bintu rajul salih, wannan 'ya'ya na mutumin na Madiyana, mutumin kirkin nan, ta ce ya abati ista'jirhu, ya mahaifinmu ka ɗauke sa, inna khaira man ista'jarta qawiyyul amin. Mafi alkhairin wanda zaka ɗauka aiki ga siffofinsa, ya zama mutum ne mai ƙarfin jiki, sannan ya zama mai aminci, aminci a cikin mai ɗabi'u na gari. Haka ake ɗaukar ɗan ma'aikaci. Kana da kamfani, ga inda za ka yi. Kaga nan ba zai da muka je bature ya koya wani ba, Qur'ani ne.
Za ka ɗauki ma'aikaci, ka nemo mai ƙarfi. Kanka da ka ɗauko tsoho kurɓu ka sa a kamfani, zai mutu. Najeriya ma shegiya ba ta gane ba ne, ta dinga ɗauko tsofaffi tana sawa ko mutuwa za su ya su kashe ƙasan, ba zai ta ci gaba ba. Za ka ɗauko mai ƙarfi a jiki, sannan mai amintacce. Wannan dukkan nuka inda dimokuraɗiyyar barayi ne dukansu, ko ya sace ne ko bai iyalansa su sace su duka. To kun ga siffar mai mutum na gari kenan. Kun ga Annabi Musa sai aka masa siffa da mai al'aminu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma yana cikin mai al'amin. Tsakaninka da Allah, yau da kake suna Ahmadu, Muhammadu, Isa, Ibrahim, tsakaninka da Allah kai amintacce ne? ‘Yan anguwa sai ya tara kuɗin wani aiki su ba ka ajiye, gobe su su amsa. Tsakaninka da Allah. Na sha faɗa a cikin alamun kai mutumin kirki ne shine gujewa haramun. Sai da manzo Allah ba labari a ƙarshen zamani aminci zai karanci, za a ci amananka na iyalinka, na dukiyarka, na komai naka. Musamman mu yan yankin arewa, Hausa Fulani, musamman malam Bahaushe. Yau za ka buɗe shago na kasuwanci, sai ka ɗauko malam Bahaushe, kana ganin ɗan uwanka ne, bare a taimaka masa ko sati mai zuwa ya kulle shagon, ya kashe ka, ya karya shagon, ba abin da ya shafe shi. Ku je ku duba Yarba da Iyamurai. Shi fa Iyamurai suna da wani ka'ida a ƙasansu, shine idan ka ɗauko yaro zai maka hidiman shekara 6 ne. To yaron nan bauta maka ne kawai, ba zai yi ba. Naira 5 na shagon ka ba zai ciwon kai ba. Kai kuma ya kai shekara 6 fa, sai ka masa yanci, ka buɗe masa nasa shagon. Haka suke. Shi sa idan Iyamuri ɗaya zo anguwan ku ya buɗe shago ko shekara 6, ku kalla za ku ga Iyamurai nawa? Biyu ko uku masu shago. Shi ko namu mutumin zo ka buɗe masa, na rantsa da Allah gobe Allah Allah yake ya karya ka koye kuɗi. Shi za ga ba a sha'awan buɗe masa. Duk inda yake da hankali, buɗe masa ga gani, wallahi sai ya karya ka, ya karya kasuwancin. So tsabagen rashin hankali da mugunta da ke cikin zuciya. Ku duba Yarbawa, su ma haka suke yi. Me yasa komai namu daban ne? Kuma an tashi maganar musulunci muke fara cewa mu musulmai ne. Yanzu limamai anguwa baka saka ba su aminci ba. Eh, malaman ƙungiya ko in ka gana rikici da ma da malaman ƙungiya a masallaci kwamiti, ka ji ana kalle kalle, me faru? Kuɗi ne wallahi na jama'a. Akwai wani malami a nan ka je nan garin wajen NPC, garin nan na gaban NPC, ka je ka gani. Na rantse da Allah, a masallacin Juma'a aka ba sa speaker, malamin Izala ne, aka ba sa speaker, aka ce su yi mai yayi hutuba. Kun san mai fada hutuba? Na rantse da Allah, a speaker wannan ya bai wuce shekara 10 ba abin ya faru. Ya ce jama'a a daina ba da fisabilillah, ba mu san inda ake kaiwa ba. Daga ana ya ba masallacin bai kada ba. Allahu alam, ba a raba da shi daidai ne ko kuma dai da gasken ne ba a yi. Wallahi ce ma jama'a ku daina ran juma'a fa a daina ba da saraka saboda bai san inda take zuwa ba. Idan malamai zama ba su da aminci, to wa zai amince? Wa zai amince? Ai idan mutum ya baka bashin kuɗi ko ajiyan kuɗi, ban buga muku misali mafi ƙololuwa, yana baka 100,000 kawai daren sai matanka naƙuda ya kama ta, sai dai ta mutu, baka isa ka 100,000 nan ba, baka isa ba. Amma shi ɗan zai biyo maka ya ce ai ad-darurat tubihul mahzurat, to ai ba matsala, kai in ka samu sai ka biya shi. Ai sai dai ka taka ka je gidan shi ka nemi izini. Wannan fa ta ce wannan fa aminci fa. Kuma mutane ba sa ganewa lokacin da muka koma muna riƙe dokokin Allah, Allah san me yake ƙara mana mutunci, yake ƙara mana haiba, yake ƙara mana haiba yake. A cikin Banu Isra'ila ko wanda ya je samu wani ansa bashi ko bashin kuɗi, ya ce rana kaza rana kaza zan tafi, zan hau kwale-kwale je gari kaza, zan kasuwanci, zan kawo maka. Ya zo ranar bai samu ya tafi ba, kuma sun riga sun alƙawari. Kaji ba irin ba ne, bai kawo ad-darurat tubi mazurat ba, ya riga sun alƙawari ga ran da za a da kuɗin. Mutumin ne sai da mai katako ya sa kuɗin a ciki ya nannaɗe, ya ce ya Allah, na ɗauko amana kuma kai na sa shaida, ya Allah ka isar da ita wajen mai shi.
Mutumin annabi ne ba annabi ba ne? Ya je ko bai je ba? Imani ake so ka samu. Sai ga wannan kuɗi ta kai wajen mutumin nan a ranar da me da aka yi, ya aka yi kuɗi ya faru wancan din Allah ya tashi shi ka je ka, saboda ya alƙawari za su haɗu a bakin ruwa. Matan mutumin ta dinga naci na ce ka ba wannan mutumin kuɗin ka, ya za a yi baka san mutum bai san shi ba, ka ɗauki kuɗi ka bashi mai yawa, to ai gashi yanzu ya ci maka kuɗin ka kaza kaza. To dama ya ce mishi a ranar a bakin ruwan za su haɗu. Yana zuwa bakin ruwa sai bai gan shi ba, bai mishi mugun zato ba fa. Inda ya ce je ɗayan iska da na san matsiyaci ne, macuci ne, ci na zai bai mashi wannan mugun zaton ba, sai ke ta masa uzuri. Shi sa manzo Allah ce zannu bil mu'minina khaira, mun dinga kan mu mai uzuri, zato mai kyau. Har zai zuwa zai wuce ko sai ga wata katako tana zuwa, ce ita kuma wannan menene? Yana buɗa sai ga wasiƙa, sai ka gobe gashi ya fashe da kuka kawai. Wallahi wancan din ba annabi ba ne, kai ma Allah zai faru da kai. Mu muka rena kan muka rena imanin mu ba. Na taɓa ba ku labari a wannan ƙasa, a wannan mai duniyar namu ta faru ko shekara 5 ba a yi ba, wani malami a Saudiya, na manta sunansa, babban malami ne, yana zuwa ƙasashen Afirka da awa. Ya shiga wani garin Anna, suka ce ba za mu yi imani ba, ko shekara 5 ba a yi ba, ba za mu yi imani ba, mun daɗe ba mu da ruwa, inda ka sai ka ce Allah ka saukar da ruwa. In kai ne fa Allah ne kai za mu ce to dan saki da ko kaya mu wuce kawai. Ba imani. To sai shi malamin sai jarabtu da abu biyu. Yanzu ga gara basa ya samu don mutum musulunta a hannunka abu ne mai kyau. Ya ce to kuma yana tsoro ya rasa imanin waɗannan mutane, don Allah zai iya jarabtar shi ya saukar da ruwa. Malamin ne ya yi alola, malamin Saudiya, ya hau da duma, kafin ya gama sallah ruwa ya sauka. A zamanin ka aka yi kissa, ba tarihi ba labari ba ne. Waye ce maka ba za ka iya ba? Amma bai ga mun tsina wa kawunan mu ne ai, muna ganin mu ne yan ƙarshen duniya, ba za mu iya wani alkhairi ga kanmu ba. Wallahi dan uwa za ka iya. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wancan mutumin ya ji tsoron Allah ne, Allah ya bashi mai mafita. Tsoron Allah kawai za ka ji, shi kawai Allah ka ji tsoronsa kawai, ka kiyaye dokokinsa, shikenan za ka dawo dan waliyi waliyi in gaya maka Allah haka ake. Amma ba irin Zakzaky ba, ai kun san Zakzaky shi ma za waliyi ko wai an harbe shi. Allah ya kiyaye. To kun dai ji malai ce hum kummal fi nasab falan yub'ath Allahu tabaraka wa ta'ala nabiyyan min al-abid wa innama anbiya kulluhum ahrar. Sannan su fi kowa nasaba. Wani nasaba dan ma aka tunanin nasaba ba a taɓa samun annabi da ya fito ga gidan zina ba, ba a taɓa samun annabin da ya fito ga gidan bayi ba. ‘Ya'ya ne, ‘yantattun ‘ya'ya ne iyayensu da kakanninsu. Ka je ka ɗauka nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka gani, duka nasaba ce lafiyayya. Wa kadhalika hum kummal fi aql, annabawa sun fi kowa mai cikin hankali. Fawquluhum rajihatun, ƙwaƙwalonsu mai cikakkiya ce, lafiyayya ce, mai hangen gobe da jibi ne. Ya kai ƙwaƙwalon malaman ku suka mutu sai da an ci haram an bar Allah, ƙwaƙwalon sai kulle malam. Har malam yana ganin ba za a iya yaƙi demokrasiya ba, za a iya yaƙi da demokradiyya ba, yana ganin ta ga ta ƙarfi kawai, ba inda za a yi nasara a kanta. Sai da ƙwaƙwalwansa ya mutu. Sabai nawa annaba nawa suke fita yaƙi da kalila kaɗan su yi nasara, ba su da ma abin da su yaƙi kuma su yi nasara. To malaman ƙwaƙwalonsu ya mutu, babu tunanin gaba, tunaninsa kawai masallaci, islamiyansa da mabiya masu kabbara. To sai Allah ya tsaye tunanin a nan. To amma su annabawa tunanin su cikakken tunani ne. Wa zaka'uhum haddun kama qala Allah Tabaraka wa ta'ala. Sanan me suna da baiwan ƙwaƙwalwa malam, wallahi a lokaci kaɗan sai ga sun wani aikin alkhairi mai yawa. To kai ma fa daga ce zaka fi hanyar annaba, in dai ka bi wallahi Allah ba zai baka mai dolo ba. Shi za ga ko wannan malamai in fuwa na ba ka samun dolo a ciki, zai wuya. Ka ga yanzu shaidani Abdul Wahab Jabbar shaidani ne, amma kaga ai ba dolo ba ne. Akwai mai karatun, ilimin ne babu, dan karatu daban ilimi daban. Ilimi shine ka karanta ka yi amfani da shi, karatu ba ka karanta ka karantar. To kun gani, To haka annabawa suke. Allah ya cewa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi. Wannan ita ce mai hujjoji da Allah yake ba ayoyi, ilimi, baiwa da Allah ya ba Annabi Ibrahim. Fallahu tabaraka wa ta'ala ata'uhu hujja wal bayan lamma nazara qaumahu. Allah ya bashi mai hujja da bayani. Na faɗa muku, duk lokacin kake karantar da sunna, ka tsaya akan sunna ko ba inda za a yi munazara da kai ɗan ɗari kai a ci nasara a kanka, ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai da shi akan ɓata yake, a cikin maganganunsa ma za a kama shi. Kai kuwa fa, inda gaske ne malamin sunna ne kai, kakka ji tsoro. An ta ba ku labarin wani da Albani ko Nasiruddin Albani ya ce wa Nasiruddin Albani shi ya san gaibi, kuma in Albani bai yadda ba a sa ranar munazara. Albani ce to ba matsala, a za a yi? Sai ya ba da rana da waje. Albani ya tafi, yana zuwa sai ce mutumin, to kafin a fara ina da sharaɗi. Sai shi wannan malami ɗan ɗarika ya ce mai sharaɗinka? Sai ce an ga munazara, ka ce ka san gaibi kuma ga san sharaɗi na ba. Kun ga ba sha wahala ba. Yanzu wa ya shiyar da Albani zuwa ga wannan hikiman? Allah subhanahu wataala, sai da ya tsaya akan tafarkinsa. Amma ka zo da yin ɗariku kana firgici, suna firgici, kai ma ɗan ɗarika ne, wallahi ɗan ɗarika ne kai, ba ɗan sunna ba ne. Amma duk malamin suna ga shi mai da kaifin basira malam. Kagan za Albani a cikin saƙon ɗaya an gan munazara. Haka mutum ya tashi aka wucewa za ka yi. Kun fahimta? Ya ce Annabi Ibrahim, kun gani da ya yi munazara da mutanensa. Walamma nazara a malik azhara Allah Tabaraka wa ta'ala hujjatuhu ma'ahu. Ku duba ku gani Annabi Ibrahim lokacin da ya tsaya da wannan alam tara ila allazi hajja Ibrahim ko fi rabbih. Ku duba da Allah ya sa aka gama. Annabi Musa, Isa, Ibrahim, za mu zo mu karanta, yake ce masa kai Allah yake kashe ake rayawa. Sai sarkin Namarud, in ji wasu malaman tarihi, ya ce a kawo bayi guda biyu, sai ya ce ku kashe ɗaya ku bar ɗaya. Ya ce a to ma gashi na raya wannan na kashe wannan, ba shi kenan ba. To sai annabi ya ce mishi Allah na kawo rana daga mai mashriq tana fadawa a maghrib. Ya ce in ka isa ka ɗauko ta daga maghrib ka kai ta mashriq. Shi kenan munazara ta ƙare. Kaga ƙwaƙwalwa. Shi yasa an kana da hikima wani wajen in ka je munazara ba ayoyi ba ne, ba za ka dinga cika ba, a ai ka ɗauko tafai guda 1000 ana musamman za ka yi munazara ɗan ɗari ka ɗan shi'a ɗan Kala Kato, ba ka buƙatar zuwa da littafi ko ɗaya, ko ɗaya ba ka da buƙatar zuwa. Kawai ka ɗauka fefa takarda ne ka tafi. An cewa zai fa magana, ka ce shi zai fa magana, sai da a maganar shi aka samu ansa, ba ka buƙatar shan wahala. Eh, kaka daga fa magana a ce to wa zai fara, ka ce a bismillah akar kalla ya Sheikh, mu za ku fara sayyidi, duk ya gama. A cikin kawai aka ɗauka guda biyu an gama munazara. Kaga shi na ga mutane da yawa, dan waye sunan shi dan Kala Kato, duran da ya kira ka munazara ka samu kifi matanka ta iya dafa ko a soya a samu yaji mai kyau mai citta malam. Kana zuwa sai ka dan fara kiran shi ma kafin a kai ranar muƙabala, sai ka kira shi ka ce ina kiran ka shan ruwa gidana, ka buɗe kifin nan malam ya ga yaji ya dangwala ya ji zaƙin magi, sai ka ƙyale shi a wuce. Ana zuwa muƙabala sai ka ce to ai ni ba zan muƙabala da mai cin mushe ba. In ya ce ya, ka ce a ranar ba ka ci kifi a gidana ba. In ya ce ka ce ubanka yanka kifin da ka ci, ai bai isa ba, ƙarya yake, bai sani bai ci ka kira gida ba ka ci kifi ba. Na biyu, in ka zo muƙabala da ɗan Kala Kato, kana zuwa fa kai shiru, ka dafa Qur'ani, wannan Qur'ani da Musa da muke amfani da shi, ka ce ah to ita wannan Qur'anin wa ya rubuta ta ne? Ba dai babanka bai rubuta ko? Eh mana zai ce maka ai mutane suka rubuta kaza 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 kaza. Ba muka tambaye shi Qur'an nan ta yaya zo wajenka? Tun ka ce baka da hadisi ba, ta yaya ya zo wajenka? Duk inda zai je kwana da kaka yadda ka ce ta yaya Qur'an ya zo wajenka, dole in ya zai ce ai wani ne ya karanta daga wani daga wani, ka ce to me suna wannan abin? Shikenan an gama. Sai aka baka buƙatar wani abu da yawa a wajensu. Wakaza Musa, wakaza Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Annabi Musa shi ma yayi munazara, sannan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi munazara, wa Nuhun wa ghayruhum min al-anbiya. Duka suna da cikakken me kamala na me na ƙwaƙwalwa da tunani. Wa hum kumal fi sabri fi da'wati ila Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabawa da manzanni sun fi kowa haƙuri wajen me da'awan Allah.
Duk cutar da aka mun sun fi kowa haƙuri. Jiya mun cutar da aka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Annabi Ibrahim a ƙarshe mai suka yi ma? Kawai wuta suka ce ba su kona shi su huta. To kai ma fa za a kai ran da kake da awan salafiya, na rantsa da Allah za a haɗa baki da malaman angonku a kashe ka, za a haɗa baki da sarakuna a kashe ka. Dole sai ka sa wannan a cikin zuciyanka. Za a ba malaman da kake tare na sunna ne kuɗi su cutar da kai. To ba ka ce a kai cutar ne yawa na haƙura ku zo mi maja, babu maja. Sai dinga kullum tunawa irin wahalan da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya sha. Kai fa ka ce irin aikin shi kake so kai. Ai abu inda suke cewa da Hausa ko inda akuyan gaba ta sha ruwa na bai na ta sha. Abin da ya samu annabawa, in dai da annabawa za ka yi, wallahi sai ya same ka, ma rubuta ka aje. Shi za tun farko in ka san ba za ka iya ba, ya kuma ka sauƙi ko ma kasuwa kai kasuwancinka. Amma ka zo ka ci da addini ka je lahira ka tafi wuta. Sau ya sun fi kowa haƙuri. Wa kuma fi jihadi, sun fi kowa tsayuwa wajen jihadi. Babu wani sahabi duk ƙarfinsa da ya kai sayyidina da ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu. Ba wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarfi, ba wanda ya kai shi iya yaƙi. Din da kaji ana kurata Umar, a kurata Sayyidina Aliyu, na rantsa da Allah Sayyidina Ali ya ce idan ishtaddal ba's, idan yaƙi ta yaƙi, ya ce sai mu koma bayan manzon Allah muna buya sallallahu alaihi wasallam. Kaji jarumi ne. Amma shi ka ce manzo Allah ce sallallahu alaihi, ya sha malamin sauransu ne mai bara. Jarumi ne malam, ya fi kowa iya yaƙi, ya fi kowa ƙarfi a cikinsu. Ka je ga da tarihi ka ji inda wani mutumi ko ba ƙauye ya shigo Madina, sai shigo da me, da akuyansa ko da kayansa, sai ya ce ga wannan akuyoyin ya ajiye, duk wanda ya iya yadda shi zai ci nasara. Ya dinga cika baki kuwa, yana ganin shi wani mai ƙarfi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shiga fagen kawai, manzo Allah ya kifar da shi. Sai kuma ya gama ya ce ya akuyoyi, sai mutum fa zazzara ido. Eh, ya zazzara ido. Ka ga gaban kai ne ka cika baki, ka ajiye abu a saman wani, ka ce ka raina tsayin abokin ka, ce in ka ɗauko a nan na baka 50,000, kawai ka ga ya tsalle ya ɗauko, sai ka ji ya fa ya haƙuri mai, to ban dai baka 5,000 a ɗan rage wasu abu. Kun fahimta? To haka manzo Allah ya ce wa kummal fil ibada, duk ibadanka ba kai waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na akwai wani yaro a Bauchi ko da ya sha ya sha ta masa kyau, sai ya nuna cewa wai ka shi fa karantar wanda ya al'umma ya kamata ya zama annabi. Wallahi haka yi fito na ba da. Ko ya kamata yanzu fa za Allah zai turo annabi, da shi zai turo. Eh, wai da shi zai turo sai da karantar wanda yayi. Kaga wannan babu tunani a ciki. Fahum kuma min khalqi salawatullahi wa salamuhu alaihim, sun fi kowa cikin kamala na halitta da na jiki, duka duniya ba wanda kai su. Wannan su ne mai annabawa, kaji matsayinsu, kaji mukaminsu. To don Allah ya halatta ka zo ka ci mutuncin guda ɗaya ciki? Nawa za a biya ka? Da annabi zai magana ka ce a ga maganar 'yan demokradiyya, me za su baka? Me suka baka? Ina girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kake yi? Ko kuma dai kawai a baki ne in ka zo siyasa? Saka nan za mu dakata Allah yadda amma ga faɗa dai Allah mu ladansa, amma kuskure Allah ya fi mana. Na'am, akwai mai tambaya? Akwai mai tambaya? سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.